Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. Na karanta an ce Arafa ran Laraba ne, kuma malaman musulman Hausawa sun ɗauka cewa Arafa ran Laraba ce. To, kamar da nake ce maku, 'yan uwana musulmi, ilimin addinin Musulunci fa, wato ba ilimi ne ba na wasa. Ilimi ne na ka fara tun kana da shekara 7, ka zama kana neman shi har ka mutu. Don saboda gafarar Allah Subhanahu wa Ta'ala buɗaɗɗiya ce har ka mutu. Duk mun yi kuskure, amma mu muna gyarawa. Ina cewa ku fahimci kalam Arab, kuma ina farin ciki cewa a Twitter ana cewa Larabci ba Larabci ne ba wanda yake ya ɗaukaka ka a duniya da kuma ranar tashin ƙiyama, face Larabcin Alƙur'ani da kuma bayani na wannan Larabcin daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suke cewa yanzu a Twitter malaman su Larabawan. Ashe kun gani kenan ina da gaskiya. Ni ba na son in yi Larabci, amma ina ji. In kai Larabcin addinin Musulunci zan fahimce ka akan abin da kalmomin da na sani. To, amma ku abin da yake shine wajibi da rukuni ba ku san shi ba, sai ku burɗa. Ina cewa ku san kalam Arab. To, akwai littattafai ina da su a cikin kwamfuta. To, amma ga wani wanda nake so in gwada maku. Kun gan shi. Wannan littafin shekarun shi 17. To, na Larabci ne, watakila ba shakka na saye shi a Masar. Ban tsammanin Ingila na saye shi ba. Kuɗin ban sani ba. To, cikin wannan littafin shahi 316 ne, kusan kalam Arab, ku karanta. Akwai wani littafi wanda shi ya kece, ban san sunan shi ba, kuma ban ga shi. Wato littattafai na da yawa sun ɓace, kuma suna da muhimmanci. To, ba ran Laraba ne ba ake Arfa. Kamar yadda na ce maku, 1983, shekaru 42 an cuce mu. An ce za a yi Arfa ran Juma'a. Na tsammanin musulman Najeriya 90 suka je, 90,000 ko kusa da haka, na manta yawa. Wallahi sai bayan an gama na fara karatun Larabci, sai na ga cewa ashe ƙarya ake mana, ba ran Juma'a ne ba, ran Asabar ne. To shin wai ku bar zargin Tinubu da Vice President cewa Muslim Muslim ticket. Shin Muslim Muslim ticket ba malamai ne ba? To ina malaman namu suke? Ban tsammani, ba sani ba ko sun fara zuwa ko, to watakila ko sun je cikin tawagar ta, na ga an ce 'yan National Assembly, amma wannan abokanai na ne, 'yan uwana ne, 'yan boko, jahilai ne, ba san komi ba. Ban tsammani akwai malamai ciki ba. Amma 'yan National Assembly da Senate jahilai ne, 'yan uwana ne. Shi wannan ilimi bai cikin rubutun Turanci, ban yi tsammani na taɓa karantawa ba. Sai dai Larabci, kamar da nake ce maku, wani abu sai fa ka iya Larabci za ka san sunna. In ba ka yi sa'a ba, to ba su sa irin waɗannan abubuwan a cikin tarihin Musulunci. Ko da yake dai ban karanta littattafan hajji ba a cikin Turanci. Amma dai in ka karanta littattafan aikin hajji a cikin Larabci da kalam Arab, To ba shakka ba ran Laraba ne ba Arfa. To kenan yanzu musulmanku da suka kashe biliyan 20 matatar Dangote, da kun bashi da ya gode maku, da ya maku addu'a da tafi addu'a da kuke yi yanzu a Makka. To me za ku ce masu? Wato ‘yan uwana musulmi, mu bar raɓa da uzuri. Baka da uzuri ranar tashin kiyama na baka yi aiki ba akan biya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don saboda haka ku san yadda za ku yi, ku san lokacin Arafa, sai kun yi karatu. Don saboda wannan ba abu ne ba wanda za a gaya muku ku yadda, ba ku yadda na gaya muku magana. To amma gaskiya ran Laraba ba shi ne ranar Arfa ba. Ku je ku nemi ranar Arfa. Idan sun yi Arfa ran Laraba, kuka yi sallah ran Alhamis, to to ai ba wani abu ne ba dan kai sallah akan kuskure, ina zunubin ka? Ni ban damu ba. But amma Allah zai tambaye ka ina uzuri, ina dalili, ina dalili. Yanzu ba ta yiwa a ce ba a san lokacin da wata ya fito ba, ba ta yiwa, an wuce wannan zamani. To assalamu alaikum.